Sun kuyo, malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani akan cuta iri kaza ko rashin lafiya iri kaza ko kuma jinya iri kaza. Bayan Allah, wannan shine aikin da muke yi a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kar ku manta yan uwa cewa wannan cibiyar ta Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban ofishinmu dai a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Har ila yau a cikin garin Kano muna da wani ofishin a can Rijiyar Lemo, Tudun Bojuwa, muna nan daura da gidan Nasiru Ahali, a nan jikin ofishin 'yan Hizba. Kamar yadda muke da wani ofishin a cikin garin Kano a can unguwar Gama, wato Gama A, muna nan kan titin Audu Utai, a kan titin sabuwar kasuwar Brigade, kusa da makarantar Sasib. Kazalika a cikin garin Kano ɗin dai, in ka je unguwar Badawa, muna nan kan titin Badawa, a kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu. Kai dai kurin ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah, in ka bar garin Kano ka je garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. In ka je garin Katsina, muna nan ƙofar Ƙaura, akan titin Shara 5, daura da farin masallaci. Kai dai kurin ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Haka lamarin yake a garin Gusau, muna nan bayan Dan Turai Primary School, daura da Government House, tsohon gidan abinci na Unity. A garin Sokoto muna nan ƙofar Atiku. In ka je garin Jalingo da ke jihar Taraba, muna nan layin AA Kasa, kusa da gidan Dr. Jalo Jalingo, a nan gidan Mustapha na Maske, kusa da firamare ɗin Muhammad Tukur, a garin Jalingo kenan. Bayan Allah, duka wannan gurare aikin mu shine mu taimaki bayan Allah, mu ba da magani akan rashin lafiya na shafan aljanu, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na sammu, rashin lafiya na cutan farfadiya, taɓin hankali, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure a gurin bazawara, rashin samun haihuwa a gurin uwar gida, rashin samun haihuwa a gurin amarya, rashin iya gamsar da iyali a gurin magidanci, ƙarfinka ya tafi, baka iya gamsar da iyalanka, ƙila ma sun raina ka saboda baka iya gamsar da su. Gashi kuwa haƙƙi ne na kowace mace mijinta ya gamsar da ita, kamar yadda haƙƙi na kowane miji matarsa ta gamsar da shi. To duka wannan yan uwa, ku zo cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center mu taimake ku, mu agaza muku, mu ba ku mafita, mu ba ku magani da izinin Allah ta'ala. Kai ko da kasuwancinka ne ilalace, kasuwancinka ya taɓarɓare, duka mukan taimaka bayan Allah. Har ila yau mutanen Nijar, ina ƙara faɗakar duk cewa idan kun je garin Yamai, muna nan wata unguwa mai suna Orange Plateau, gidan Sayyida Zahra. Duka wannan gurare suna na buɗe, muna ba da agaji da gudunmawa, muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri. Yan uwa, kana manta cewa ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Wannan shi yasa muka zaɓi wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni wajen ba da magani akan rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya wanda ke da alaƙar shafan aljanu. Allah ta'ala kuma ya samu dace.
Ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Ni ina yin salati na
To alhamdulillah yan uwa, wannan ita ce cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Cibiyar da muke taimakon bayin Allah, muke ba da gudunmawa akan harkar kiwon lafiya, akan harkar magani. Kuma kada manta cewa mu bincikenmu a kullum a cikin Alkur'ani da hadisi ne na ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Allah ta'ala yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun sauka daga Alqur'ani abun da yake waraka ne, magani ne ga mu'minai, amma babu abun da zai kare kafirai face tabewa. Ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam yana cewa tadawu ya ibadallah, ku nemi magani mana ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzala lahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya sauka mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila, wanda ya san maganin ya san shi, wanda ko bai san shi ba to bai san shi ba. Wannan shine faɗa ta ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Wannan shi yasa a kullum muke cewa ba ma so a ce wai ga cutar da ba ta da magani, wai akwai wani nau'in rashin lafiya wai ba a warkewa. Wannan ba gaskiya ba ne. Likulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila, wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba ko bai san shi ba. Akwai al-Imam al-Ghazali, Hujjatul Islam, babban malami waliyin Allah, shi kuma yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa ko wani haki da ka gan shi a doron ƙasa akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ji a cikinsa. In ji wa? In ji al-Imam al-Ghazali. Ai yanzu kamar yadda ƴan uwa suke kallon mu a cikin ciyayin nan, a cikin ciyayi ga sunan kala-kala hakukuwa, kowace ciyawa a nan da kuke kallo ƴan uwa, kowane haki akwai sirrin da Allah ta'ala ya ajiye a cikinsa. Akwai ganye ko haki da yake kona aljani, akwai ganye ko haki da in yana cikin gidanka aljani ba zai iya shiga ba. Akwai nau'in itatuwan da in suna shuke a cikin gidanka aljani ko sihiri bai a shiga wannan gidan. Misali yanzu ga iccen da turawa ke ce masa eucalyptus, Laraba na ce masa safsaf, ana ce masa asafsaf, turawa su ce masa eucalyptus. Na san Bahaushe yana ce masa turare, wasu su ce masa kuma sandal. Amma kun san irin sirrin da Allah ta'ala ya ji a cikinsa? Ganyen wannan itacen na turare shine eucalyptus, da sassaƙen jikinsa, jikin gangar jikinsa kenan idan aka sassaƙa, da 'ya'yan jikinsa, dukkaninsu akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a cikinsa. Hatta wannan annoba da muke cikinta bayan Allah, annoban nan na rantse muku da Allah, wannan sanadari na wannan itaciya ta eucalyptus yana daga cikin abun da ake haɗa magani don a samu lafiya akan wannan cuta, wannan annoba da muke cikinta a halin yanzu. Kai idan ka samu ganyen eucalyptus, ka samu 'ya'yansa a matsayinka na magidanci da kake so ka aikata wata ibada da baka son yin mu'amala da iyalanka, in ka mutsuka ganyen da 'ya'yan kurun ka shaka a hancinka, ya ishe ka ya ɗauke maka sha'awa. Ba ruwanka da jin sha'awan iyalanka, sai ka je kai ta yin ibadarka, kai ta yin harkar zikirinka da salatinka ba bayan Allah. Sannan dukkanin abin da ke da alaka da al'amradu jihazu tanafusiyya, duk cutar da ke da alaka da ƙirji, tari ne, asama ce, haki ne, a'a ciwon ƙirji ne, duka idan ka samu wannan ganyen turaren nan da sassaƙen jikinsa a tafasa maka shi, kana iya haɗawa da ganyen mangwaro, kana iya haɗawa da ganyen tazargade, a tafasa a dafa a sa zuma a ringa sha ko kayan ƙanshi bayan Allah, za ka sha mamaki. To wannan shi yasa al-Imam al-Ghazali yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa da ka ganta a doron ƙasa akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Bayan Allah, mu wannan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center muna ba da magani akan kowane irin rashin lafiya, kowace irin cuta, shafan aljanu, sihiri, sammu, farfadiya, taɓin hankali, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun aure ga budurwa, lalacewar kasuwancinka, ko kuma shaye-shayen da matasa suke yi. Duka muna iya baka magani ka waye gari baka yin wannan shaye-shayen, har ma ka ama yadda shaye-shayen da ka gabatar a baya bayan Allah. Ku dai ku ziyarci mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, ko dai a garin Kano a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, ni ana ake samu na, ko kuma sauran guraren da na riga na faɗa.
Gare ka ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
Kun ji bayani taryan taryan akan aikace-aikacenmu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. To in ba ku manta ba, na ɗauko mana silsila bayaniya, wato tsari na bayani akan fawa'idu asalu nahali, fa'idojin da ke cikin zuma na magani, yadda zuma kan magance ciwuruka daban-daban. A wannan karan ma zan ɗan taɓo mana bayanin al-Imamul Qurtubi. Al-Imamul Qurtubi radiyallahu ta'ala anhu babban malami ne, waliyin Allah, kuma wanda yake ya shahara a wannan fage na addinin musulunci.
Wajen tabbatar da sunna da koyarwa ta ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Ga abin da yake faɗa, yake cewa anna ahlus sidqi wal imanul kamili wal azmi, mutane masu cikakken imani da kuma miƙa wuya zuwa ga Allah ta'ala da kyakkyawan niyya, kanu yastashfuna bi asalin nahli, sun kasance sukan yi magani da zuma, sukan riƙi zuma a matsayin magani. Su wa'ancan nau'in na mutane da na faɗa a baya, in ji al-Imam al-Qurtubi radiyallahu anhu, sukan yi amfani da zuma mai wajen magance kullul auja'i wa min kullul amradi, dukkanin wata cuta ta gangar jiki, dukkanin wata jinya da ke da alaƙa da gangar jiki, to sukan yi amfani da zuma wajen magance ta. Wa bi barakatul qur'anil karim yatimu shifa bi iznillahi ta'ala, kuma saboda albarkan alqur'ani mai girma sai a samu lafiya. A yan manta ba, a farkon shirin nan na wancan mako da ya wuce, ai na karanta mana wata kissa ta wani bawan Allah da ya je gurin ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, ya ce ya Rasulullah, ina fama da ciwon ciki. Ya ce alaika bil asal, je ka sha zuma. Ya je ya dawo, ya ce ya Rasulullah, ciki na fa lam yazid illa waja'an, ciwon ma karuwa yayi. Ma'aikin Allah ya ce alaika bil asal min jadid, ka je ka saki shan zuma. Haka dai har sau uku. Ƙarshe ma'aikin Allah ya ce me? Kai, sadaqallahu ta'ala wa kadhaba batanuka. Allah ya yi gaskiya, amma cikinka ƙarya yake. Ka ce ka sha zuma na ɗaya, ka sha na biyu, na uku baka warke ba. Sai mutumin nan ya ce me? Ya ce wallahi ya Rasulullah, a gaskiya tun a karan farko na ji na warke, ni dai kawai ina so in ji ka ce in ji in sha zuma ne kawai, sai in ji in tasha ni kuma, amma na warke. To yan uwa, wannan kaɗan kenan daga cikin fa'ida na zuma. Kuma in ba manta ba, na ba mu wata wasfa ɗibiya cewa idan mutum ya sami zuma, ya sami ruwan kal, aka tafasa shi da zuma ɗin da ruwan kal da kuma ruwa haka, haka ruwa haka gama gari na sha, a tafasa shi, kila ana iya sa kayan yaji kamar citta ko kanumfari, a ɗan tafasa shi kaɗan, a ɗan ɗumama shi. To idan kana sha a cikin gidanka, za ka samu rigakafi, za ka samu wiƙaya, za ka samu prevention, za ka samu magani akan kowace irin cuta. Bayan Allah, wannan kaɗan daga fa'idan zuma kenan. Masu neman saduwa da mu, ku same mu a cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Health Center. Babban ofishinmu a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kuma ni kaina ina nan ga dukkanin masu buƙatar ganina. In ka je garin Katsina, muna nan Kofan Ƙaura akan titin Shara 5, muna nan daura da farin masallaci. In ka je garin Dutse, Jigawa kenan, muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse wanda yake kan hanyar Kiyawa. In ka je garin Gumel, muna nan Kwanar Sule Tankarkar, jikin sabuwar tasha. In ka je garin Jalingo, muna nan unguwar wato ainihin Dr. Jalo, wani layi mai suna layin AA Kasa. Muna nan gidan Mustapha na Maske, Mustapha na Maske, kusa da makarantar Muhammad Tukur. Haka lamarin yake a garin Gusau, Sokoto, har ma da jihar Kebbi bayan Allah, kai har ma Nijar. In ka je garin Yamai, muna nan wata unguwa mai suna Orange Plateau, gidan Saida Zahra. Bayan Allah, zan dakata a nan. Masu neman saduwa da mu a kira waya kamar haka: 08035596017 da kuma 08023633128. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad. Ni ne shugaban cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Health Center, sarkin malamai kuma garkuwan matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gare ka ba da magungunan